Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna In Ka Ƙi Ji Ba Ka Ƙi Gani Ba, wanda Zainab Lawan Brigade ta wallafa. In masu sauraro suna biye da mu, kwana ne inda muka ji mai jini ce, don haka cikin ƙanƙanin lokaci wasu manema suka fito mata, sai ta zaɓa ta darje, amma ba ta taɓa barin a gare su raba da Iman ba, sai dai idan akasin kunyar duniya ma kaɗai ta ishe ta, sai a yi mata dariya a ce ta fara ganin sakamako irin abin da ta yi wa mazansu a baya. To masu sauraro, a nan za mu dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba da subscribe ɗin mu Hausa 24 Channel na. Washe gari ta dawo daga aiki a kasalce saboda tunanin da ya cika mata zuciya bisa abin da ya faru gare ta. Ta rasa ta hanyar da za ta zuciyarta Iman da abin da ya yi mata. Tana cikin tunane-tunane aka aiko ana kiran, tana zuwa ta ga ashe Nuhu ɗin nan ne. Ita tunda suka rabu bata ƙara tunawa da shi ba, sai ta ƙara masa kallo, ta nazarce shi sosai. Matashi ne da shekarunsa ba za su gaza 40 zuwa 35, tsabarin idon da kwarjininsa ba za su bari a iya kimanin shekarunsa ba, wato wataƙila ma ya wuce. Kas ashe nata ya wanke ne kaɗan kaɗan da za a shiga sahun sabo, haka kuma ba za a sake shi a sahun munana ba. Haka motar jiya ya kawo ta, sam ba ta kula da ita ba, ashe haɗaɗɗiyar mota ce mai tsada wadda matasa suke amsa sunansu suke yayin ta. Sakar mata fuska sosai ganin akwai maƙo a tare da shi. Bayan sun gaisa na ce, "Malama Safina, tun jiya sam hankali na bai kwanta ba, kwana cikin zulumi har wani abu ya sami wannan kyakkyawar yarinya a dalilin kaɗewar da na yi mata a mota." Ta yi murmushin jin daɗi na kula da ita. Ta ce, "Haba yallaɓai, kar ka samu damuwa, ni fa babu abin da ya same ni fa, tunda na manta wani abu ya faru har na ci gaba da harkokin kamar yadda na saba. Gara na zo na ga lafiyarki, hankali na zai fi kwanciya. Ina fatan za a ci gaba da bani damar na ci gaba da zuwa dubiya." Ya ƙura ta ido ya jiran ya inda za ta ce fara kaɗai ta bashi haɗin kai. "Babu matsala, koyaushe ina maraba da kai in dai Nubiya ce." Cike da jin daɗi ya ce, "I am so. Na gode sosai." Cikin ƙwarewa ya amfani da basirar shi, nan da nan ya janyo hankalinta, sai ga ta saki jiki da shi kamar ta daɗe da sanin shi. Ba gida shin baƙunta tarar da zaman da ya sami mata lokacin da take cikin damuwa da ɓacin lokaci. Da ya tashi ya fito mata da kayan da kawo mata, ta yi mamakin irin siyayyar da ya jibgo mata, kayan ciye-ciye ne na lashe-lashe da kwali da gwangwana, sai kuma kayan marmari dangi su lemo da kayan kwaliya. Tun daga wannan rana kullum sai Nuhu Ringim ya zo, daga zarar ya zo zaran ta dawo daga aiki suna tare, nan da nan kuwa suka yi ta shaƙuwa ban san mamaki, shi ma kamar sauran haka yake kashe mata kuɗi kamar hauka, sai ka ce ba san zafin su ba. Abubuwa ma bata san su ba, bata san amfanin su ba sai wajen Nuhu Ringim. Cikin taƙaitaccen lokaci ta fara mantawa da Iman da irin abin da ya mata, ta sanya Nuhu a gabanta, sai dai duk lokacin da ta tuna ban ne mata kukan takan sha abinta. Duk da cewa Nuhu ba shi da irin kyau da take hari, amma ya yi mata haka saboda ya cika da yawa daga cikin tarkon da take mijinta da su wayewa na ƙarshe. Sannan ya iya ado da kwalliya, abin yake jan hankalin 'yan mata da yawa gare shi kenan. Gashi yana murza naira son ranshi kamar yadda ya faɗa mata. Ya fito daga gidan sarautar Neja ce a jihar Bauchi, aiki ne ya kawo shi Kano, yana aiki da wasu kamfanin gine-gine da ƙere-ƙere wanda mahaifin ke da hannun jari mai ƙarfi a ciki. Duk tsawon shekarun da ya kwashe a duniya bai taɓa aure ba, ko tuzuru ne kwata-kwata, amma babu abin da ya dame ta da rashin aurensa ko sanin dalilin da ya hana shi yin aure. Dama irin take so wanda ba shi da aure kuma ba shi da dangi kusa balle su takura masa, babu wanda zai iya tsegumi a kansu. Nuhu Ringim dai duniya mai wanda ba riga taɓa jikinsu, ya ƙware sosai wajen yaudara da jan hankalin 'yan mata. Idan akwai abin da yake so a duniyar nan baya ma mata ne, duk macen da ya ƙwalla ido ya gani kashe mata kuɗi kamar banza, amma da zarar ya samu abin da ya kawo ko kuma ya samu wacce ta fi shi, shikenan zai watsar da ita ya kama wata. Ko daga wankan da yake magana ya kashe Cikin sigar jan hankali da salon zance kamar ɗan daudu ya isa, Safina ta tasa masa aya baya akan shi, amma kashe idonta sun rufe. Maimakon haka ma ita wani abin alfahari yake shigarta, kwanan nan zata zama superstar. Ashe dai ita musamman ce a cikin mata, har da Nuhu Ringim ya zaɓa. Ashe gaskiya Nafisa da tace ita matar manya ce, rashin shiga rashin manya yasa ta kasa gane hakan tun farko, amma ita ba mata yara bace. Amma ita da kanta ta san duk matar da ta san ciwon kanta ba zata auri miji mai irin halayen Nuhu Dingin ba, sanin sarai ba don son ta ba, sai don tsantsar kyan da take da shi kuma abubuwan da ta mallaka a matsayinta na mace. Sannan kuma tana zargin mashayin giya ne, domin ta sha ganin kwalabe da robobin giya a motar shi. Hakanan wani lokacin tana lura da kamar a buge yake, amma duk waɗannan bata ɗauke su a matsayin matsala ba har zuwa hana ta auren shi, tunda dai baya kasan kashe mata kuɗi. Ta san yadda zata tafi da abin da suke aure nan nan zai daina, tunda tana ganin wayewa ce ta sa shi haka. Kwata-kwata babu ruwan shi da sha'anin addini. Sau ɗaya yawa ita take tunatar da shi hidimomin Allah. Lokuta da dama idan suna tare ita take tunatar mai lokacin sallah idan ta fahimci babu ruwan shi da abin jam'i ko zuwa masallacin Juma'a. Ashe kaɗai ba haka lokacin yake ba, yana son holewa koyaushe, bashi da aiki sai gayyatan wajen party da shan ice cream, domin kullum cikin shirya birthday abokansa, birthday da friend ɗin suke alfahari riƙon gaskiya da Safina, domin haɗuwarta ta kai matuƙar, don ma Safina tana zuƙewa wani takan rasa ƙaryar da zata yi ta fita domin ta, sai dai dabara, sai ta shirya yin ƙaryace-ƙaryace yadda zata kife Inna ta bar ta tafi, Inna akwai ta da takura. Haka suka shafi watanni 6 da haɗuwa, tana ganin duk wata fahimtar juna sun gama yin ta, don haka ta yanke shawarar tunkarar shi da maganar aure, tunda ta lura shi bashi da niyyar yi mata magana, bashi da burin sai yayo ta yawo da ita a gaban mota, gara ayi mai gaba ɗaya ta yadda zai rinƙa ɗaukar ta da hujja. Nan yanzu sai ta shirya tunkarar shi da maganar ba ta fito sai da ta sha kwalliya tamkar amarya. Wata tsaleliyar shadda galila mirror colour ta saka, ta fesa jikinta da daddaɗan turarukan kala daban-daban. An ganta an ga budurwa mai ja da kanta kuma wacce ta amsa sunanta. Ta fito daga gida cikin takun ƙasaita. Nuhu da ke cikin mota zaune ya ƙura mata ido tamkar yau ya ƙara ganin ta. Komai na Safina burge shi yake, mace ce ta ƙauna. Sai dai tana matuƙar yi masa kwarjini, har ya rasa ta inda zai ɓullo mata da cimma burinsa. Ya rasa ya za a yi ta cika mishi ido ta yadda ko hannunta bai taɓa taɓawa ba da niyyar jin daɗi, bare ya nemi wani abu a gare ta. Kafin ta ƙaraso inda yake, ya fito daga cikin mota yana sakar mata wani sassanyen murmushi wanda ta dace a jikin launin saka blue wacce aka yi wa ɗinkin simple nan yayi sarauta. Ita ma murmushi ta maida masa tana ganin ya kusa zama nata, sauran lokaci kawai. Yace, ya dai gimbiyan mata, wannan kallon fa kamar na canza miki. Cikin zolaya tace, kai ne kullum ƙara kyau kake sai kace ɗanyen gwal. Banda zolaya ai idan batun kyau ake ba a ga kowa, sai dai ko ba kya kallon madubi ne baki ga canjin da kika yi ba ne, kamar wankan inji kika yi. Wani daɗi ta ji a ranta yana koɗa ta da alamar zancen zai samu shiga. Ta ƙura masa ido tana kallon shi, ma ya maida hankalin shi don jin me zata faɗa. Haka mai yasa ta natsu, don haka tace, wato inji, tunda na fara aiki hankalin kowa a gidanmu ya dawo kaina, don haka babana ya umarce ni da na fito da miji ya aurar da ni. Ni kam yanzu kai haka so kamar yadda na san kaima kana so na, ina ganin tunda mun samu fahimtar juna sai kayi ƙoƙarin ka turo magabatanka domin a tsayar da magana daga bakin manya. Cikin rashin damuwa yace, haka yayi kyau, ashe kin shirya yin aure? To ya zan yi ko ban shirya ba tunda babana ya umarce ni? Baba ashe da ra'ayin takura mana akan abin da bana so, shiyasa ya barni na samu ingantaccen ilimi har na fara aiki. A yanzu tunda ya umarce ni da na fito da miji, ai dole na bi umarnin shi. Ba haka ta so daga fuskar shi ba da ta kalle shi, domin ta ɗauka zata ganshi cikin walwala da zumuɗi, amma sai ta ga ya haɗa rai kamar wadda tace da shi fasa auren shi. Nan da nan sai ta ji gabanta yana faɗuwa, jikinta yayi sanyi. Nuhu Ringim ya kira sunanta Safina. Hantar cikinta ta kuma kaɗawa jin yadda ya kira sunanta. Tunda suke tare da shi bata taɓa kiran saba mata da sunan soyayya iri-iri, amma shi yau ya kira ta gatse-gatse haka lalle. Ya cigaba da cewa, kin fi kowa sanin irin son da nake miki, akwai dalilin da yasa ban taɓa miki zancen aure ba a tsarin gidanmu.
Na sarauta iyayenmu na suke mana auren fari, duk kuɗinmu da iliminmu ba sa yarda mu yi da kanmu ba. Yanzu haka mahaifina yana nan yana gini a can Neja, na san nan gaba zan tada min zancen aure. Kinga idan yayi min sai na gabatar masa da maganar ki. Ni kaina yanzu ban shirya yin aure ba, don haka ina son ki ɗan ƙara lokaci. Daga nan tuƙin jin Safina yayi sanyi ta ɗan ɓata. Yanzu kai ka san darajar iyayenka, kana bin umarnin su, sai ni zan ƙi bin umarnin nawa iyayen? To me kake son na ce musu? Fitar da murya cikin sigar rarrashi da yaudara. Cool down mana. Magana muyi ta fahimtar juna tsakaninmu. Ni ban ce ba zan aure ki, ƙara min lokaci tunda dai na faɗa miki tsarin gidanmu. Ko sai baba da idan kika yi masa zai gane. Idan kuma kin ga kin matsu ki yi aure ko kuma zan iya takura miki, kina iya zaɓar wani mijin ki aure. Ni haƙura tunda kina cewa za ki ƙi bin umarnin iyayenki. Ta ɗago ta sauri ta dube shi, wani irin haƙuri? Sai dai in daman ba aure na za ka yi ba. Daga wannan maganar za ka ce na nemi wani na aura, ashe ba so na kake yi ba, daman ni nake hauka na. To ai ke ce na ga kin liƙe fahimtar magana ta. Abin nan fa sai small. Idan kika ga babu yi miki auren dole kwanan nan zai ji ana fara maganar auren namu. Ai ba wani lokaci mai yawa za a ɗauka ba. Da zarar kammala shirye-shiryen zan zo na yi wa baba magana. So nake mu tsara bikin mu yadda ko tafi yadda muke so. Zan so bikin mu ya zama kalar ai biki na kece raini. Cikin karyayar zuciya tace shikenan tunda kace haka, amma duk ka sa gwiwarta tayi sanyi. A can mutum suna cewa ba aure za ka yi ba ɗin yaudara ne kai ya ɓata rai. Wato ke ma har kin fara ɗaukar maganganun mu munafukai, ko kin fi kowa sanin irin son da muke wa junanmu. Idan kika biye ta mutane komai ma sai su ɓata miki. Wata 8 da fara aiki ta tattara abin da tace zata sa mota, domin burinta kenan ta mallaki motar hawa ta ta kanta. Da ke ita Yaya Abbas ya ɗan taɓa harkokin mota, sai ta tuntuɓe shi da maganar shi kuma ya ce kwata-kwata har nawa take Zaratu zata sayi mota. A cewar daman ƙarama take son siya mai tsada ba, ya karɓi ɗan abin da ta ƙara yi masa gagarumar ciko ya kawo mata tsaleliyar motar ruwan toka. Safina tana matuƙar maƙudan kuɗaɗe, amma akawun ɗinta na musamman ba wanda take ajiye albashi. Har yanzu ba a bari an san tana da waɗannan kuɗaɗe ba. Zo ka ga murna wajen Safina lokacin da aka kawo mata mota, rasa inda zata saka kanta don murna ta yawa daga cikin burinta sun wanta da mutanen gidan ma sai taya ta farin ciki suke. Inna ce kawai za a ce bata yi murna da siyan motar ba, domin samun motar tamkar ƙara bawa Safina ƙarfin gwiwa ne, kwata ba za ta zama a gida ba. Ta bata can ga wani girman kai da ta ƙara ɗora wa kanta, ganin ta haɗa duk abin da ake son haɗaɗɗen budurwa ta haɗa, ga kyau, ga ilimi, ga aiki, ya har da hawa tana iya yin kanta komai ba tare da jiran wani yayi mata ba, ko ya take mata oho. Matsalar ta guda ɗaya ce zance aure da ake yi wa damunta da shi, domin yanzu Nuhu ma nema yake ya zille gara ma Iman da ya fito fili ya faɗa mata ba auren ta zai ba, domin a matsayin ƙanwa ya ɗauke ta. Amma Nuhu ta rasa a gane kanta, ya ƙi ya fito fili ya ce ba auren ta zai ba, duk da har yanzu bai daina yi mata hidimomi ba, sai yawo da yake mata da hankali, ƙarya yau daban ta gobe daban, tun tana kamawa har ta gaji ta gano abin nashi yaudara ce. Nan fa abin duniya ya dame ta rasa tudun dafawa, domin a yanzu kam bata da sauran dabara. Yau ma tana hanyar ta dawo ga aiki yayi ta kiranta bata ɗauka, sai da ta dawo gida ta kira shi take bashi uzurin tana tuƙi ne shiyasa bata ɗaga ba. Cikin mamaki ya ce, "Au, yaushe kuma kika yi mota? Amma ni ban sani ba." Satin da ya wuce Yaya Abbas ya siya min domin na samu sauƙin tafiya aiki. Nuhu ɗin ya ce, "Daman kina sha'awar amma baki faɗa min ba har yaya ya riga ni. Ai ko ka siya min mota ba zan karɓa ba, domin ko zan a tuhume ni a gidan. Amma da an ce na fara magana aure mu, ko me ka siya min zan iya karɓa." Ya ce, "Ai duk da haka dole na nemo tsada wacce za ta dace da ke." Cikin dabara ta ce, "Ni ma tawa mai tsada ce, kuma ko ka kawo min ma ba zan karɓa ba, har ba ina gidanka a matsayin matarka ba. Kuma a yanzu ma bana buƙatar wata, tunda dai yayana ya siya min wannan ta ishe ni. Kyautar yayanki daban, tawa daban." Katse wayar tayi domin bata ga amfanin maganganun nashi wajen ta ba. Ita ba abin da yake son ji kenan, tana yi masa aure shi kuma sai kaucewa yake yana wani zance daban. Abin duniya ya haɗa mata ta rasa inda zata saka kanta, ta ɗauki ƙoƙarin na neman wa kanta mafita ya gagari saboda yadda kanta ya kulle mata. Tunanin mafi ƙwarewa kuma abokiyar shawararta wato Nafisa ya faɗo mata Ta ci abinci, sai ta shirya ta ɗauki makullin motar ta samu Inna sanar da ita za ta je gidan su Nafisa. Inna ta dube ta da duban haka kika iya kenan ta fitan can inda kika ƙware kenan yawace yawacen zuwa gidan ƙawaye saboda kina da motar yawo. Abinda ta ɓata rai shikenan Inna, tunda baki amince ba na fasa. Inna ta harare ta, to idan ma ban amince ba ya zan yi da ke? To masu sauraro, a nan muka dakata, nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun ji mu.